Madalla, turƙashi. Malam Ɗahiru, muna zuwa gare ka. Jama'a masu kallon mu, yau wannan fili namu na Mu Shakata, wato yayi wani babban bako ne, Alhaji Nahiru abin da Ɗahiru Kakkaɓi, a inda zai mana bayani dangane da ainihin yadda ya shiga ita wannan sana'a da abin da ya ba sha'awa ya same ta da kuma me yasa shi ya shige ta da ainihin takaitaccen tarihinsa. Idan dai kuka biyo mu, za ku ji abin da muke ɗauke da shi a cikin shi wannan fili na Mu Shakata. Amma kafin nan, Malam Ɗahiru, barka da zuwa.
Yawwa, salamu alaikum.
To, masu kallon mu za su buƙaci fa su ɗan ji ɗan gajeren tarihin ka, saboda suna jin ka yau da kullum, ko a rediyo ne, ko su ganka a fili a waje kana wasa, ko su ganka a talabijin kana wasa.
To madalla. Yanzu so kake ainihin yadda na fara yin wannan waƙa, ainihin abin da ya sa na kira ta?
Kafin mu zo ga wannan ɗan gajeren tarihin rayuwarka, kafin mu kawo ga ainihin abin da ya baka sha'awa ka fara wannan waƙa.
A'a, abin da ya bani sha'awa na fara wannan waƙa, wato a da ɗaukar ruwa nake yi.
Na'am.
Wurin 'yan yawace-yawace na dai, ni ne biyan magina, ni ne biyar masu ɗaukar masu tarakata. Muna aikin mota haka, na bari sai na kama shayi irin wannan na zaune ɗin nan.
Na'am.
Kuma ina nan ina mai shayi na zaune, kuma ni yi ɓari da shi. Kuma sai na je na huwa gare wani.
Ka ci gaba da ɗaukar ruwa.
Sai na Zamna kuma wani rahi muna tare da Adarawa, muna ci gaba da ɗaukar ruwa, ina ɗauka ga kafaɗa ta, muna sai da sule 2, sule da sisi.
Haka.
To sai na samu wasu abokai nawa masu ma'abucin ƙin ji, waɗanda suna da wannan abun, to su Adarawa ne, Arewatawa ne.
Wannan Na'am.
To sai muna cikin su, tare da su muke kwana, tare da su muke wuni, tare da su muke tashi. To kafin an ce zama da maɗaukin kanwa shina sa farin kai.
Eh, wannan haka yake.
To sai ina ɗauka, ina ɗanyi haka nan, ina jan yazga, ina ja tana komawa, tun dai suna ƙwace suna haba ba munan kaka kace mama abu. Su ma suna yi ne ba dan a ba su kuɗi ba, haka nan dai wasanni a ita dai wasa, yan wake-wake na barkatai ana ta yawan yi ana dariya.
Haka.
To ni kuma a haka nan, a haka nan sai ina ɗan koro, a haka nan, a haka nan ina koyawa. Sai ina yin waƙoƙin da suke yi. Da ina yin waƙoƙin da suke yi, shikenan sai na bar waƙoƙin da suke yi, sai Allah Ubangiji sai ya ɗauko ni daga Batsari, a Batsari na fara koyon shi.
Na'am.
Sai na dawo Jibiya. Da na dawo Jibiya sai na manta da shi kamar ban taɓa yi ba, da yake can ba muna yi ba ne don a ba mu kuɗi.
Wannan haka.
A'a, muna yi dai ne wasanninmu na jin daɗin rayuwarmu. In mun ka gama mu aje mu mai kwance mu ko mu kama aikinmu. To da na dawo Jibiya, sai wata rana na ga wani ba arewaci ya taho da irin shi. Zai wuce, an ce ya bori ba ta kallon bori.
Ya ƙwarai.
Sai na ga ban sha'awa, sai na kira shi, sai na ce da Allah sai da mun shi. Sai ce nawa ka saye? Dama ni wucewa zani ina son saye, sai na saye ₦7. Sai ya sai da mani. Da ya sai da mani shi kenan, sai ina nan ina ta yi ni ma tawa rayuwar tana jin daɗi.
Haka.
Sai ana bani sile 2, sile, ni kuma ba ni iya kyalewa.
Eh, ƙwarai ko kana
Ba dai roƙo ba ne nike, amma ba ni iya kyalewa.
Amma sai ka aishe sun baka haka.
ina aishewa. Wannan abu daga nan ya rikida haka, sai Ubangiji Allah ya bani fahimta ta tsara waƙa irin tawa ta kaina.
Wannan haka yake. To madalla, Alhaji Ɗahiru Kakkaɓi, mun ji wannan a taƙaice. Abin ji a nan wato shine, ko za ka iya tuna da irin kiɗin da ka fara da shi wanda jama'a suka fara karɓa daga gare ka?
Eh, wadda na fara yi tawa ta kaina ba?
Eh.
Eh.
To lallai masu kallon mu kan za su so ka taɓa wannan kiɗa domin su ji su gani.
Kai jama'an mu, ina wuni lahiya lau. Ina kwana kudu lahiya lau. Kai jama'a, ga ɗaya mai kaɗa ganga. Uban bara amma baban marwani wansar wa'i wansu wadatau. Yunwa ne ke sa mutum in ya ci dusa. Kwaɗa mai sa mutum shi ci ɗanyen nama wanda ba abu gasawa. Duhu nike ba mutane tsoro, tsutsa ciki sa mutum karewa, ɗaya na binta tare da indo. Kun ji kiɗin manya daban da na yara. Wani Adamu wanda ke son ɗahe.
Kun ji ɗan da ya bani dogon wando tare da taguwa game ɗinke, ya ƙara dogon wando tare da taguwa game ɗinke, sannan ya ban mayahi babba, ya ban gajeren wando, ya bani agogo ya ce ɗaura. Adamu ya tashi maka kyauta, ba lissahin ta za shi tsaya ba, sai kwasa ya kai ya zuba ma kamar ya samu yayin rake. Bai san sutura tana da ciwo ba, bai san da kuɗi akwai wahala ba, na dija ubangidan mai ganga. Kaji wannan waƙa ainihi ita na fara cirawa da kaina, ba wani wanda ya ce man ga yadda za kai, ga yadda za.
Wato kai ne da basirar da Allah ya baka ka kago wannan kai abin ka kaɗa ka ba wani abin nan.
Eh, to daga ita ne ma an ka kau shiga bani kuɗi na kuma shiga amsa har wannan abu ya zama haka.
To wannan haka yake. Ni na ji ka ambaci wani wato sunan wata mata cikin nan, ka ce Indo.
Eh.
To tambaya ta kila za ta zo daidai da tunda na ji ka ambaci sunan mata, muna so mu san ko kana da mata.
Wannan mata ta wace Indo.
Na'am.
Ina da mata Indo, kuma ina da ƙaunar ubana Indo.
Haka.
Shi yasa ka ji na ce ni ɗan Indo, uban Indo, jikan Indo, kuma mijin Indo. Ina da kaka Indo.
Haka.
Ina da mata Indo, ina da ɗiya Indo, ina da uwa Indo. Ita Indon ɗiyata ɗiyan magaji na ce, wa na ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
Na'am, eh lalle diyar ka ce ƙwarai.
Ita wannan Indo kakata ce, ita ta yi tsohuwa ta. Ita wannan Indo matar da nake aure ce.
Na'am. Shin Dahir, ko kuna da 'ya'ya da ita wannan Indo?
Muna da 'ya'ya.
Na'am.
Ɗaya ɗaya ɗaya, yanzu abin da gare mu da ita ɗiya uku.
Na'am.
Guda ya rasu.
Haka.
Amma biyu na nan zanne.
Na'am. To man Dahiru, ita Indo har yanzu kuna tare da ita?
Har inda yau take.
Na'am.
Ina nan tare da
To madalla. A cikin ainihin ita wannan waƙe-waƙe da kake yi da su wannan kaɗe-kaɗe da kake yi, shin akwai wani wanda ya taɓa maka wata gagarumar kyauta da ta baka mamaki ko ta razana ko ta baka daɗi?
Shi wannan wanda nin fara yi ma wannan waƙa, wannan Adamun da ka ji na faɗi.
Na'am.
Lambuwan Faf shi ya fara yi mani kyauta wadda na fara jin daɗin ta. Akwai tsoho da yawa waɗanda sun kai man kyautar na ji daɗin ta. Amma dai na farko in ji daɗin ban yi zaton za a yi mani kyauta kamar haka nan ba cikin 'yan waƙe-waƙe na, saboda a lokacin ban ɗauke su wani abu ba.
Eh, haka.
To sai shi da ya tashi bani, ya bani dai dogon wando guda uku gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Ya bani babban riga guda uku gabaki ɗaya.
Haka.
Ya bani agogo, ya bani hulla, ya ban takalmi, ya bani naira 100.
Eh, a lalle. Wato su ne babbar kyauta wadda ka fara samu a cikin wannan sana'a taka.
Eh, Lambuwan wadda na fara samu babba dai ba.
Haka.
Eh.
To a cikin waƙoƙinka da kake yi na yau da kullum, akwai wata muhimmiyar waƙa da kake wadda ta zama mai farin jini ga jama'a.
Eh.
Ita ce wato waƙar Ɗan Shayi.
Ita ce waƙa Ɗan Shayi da wannan waƙa ta 'Yar Kutungu.
Eh, to amma kafin mu zo ta 'Yar Kutungu, shine nake son ka ba mu wannan waƙa ta Mai Shayi, a tarihin yadda aka yi ka ƙago ta, kuma me ke tsakaninku da shi wannan mai shayi.
Abin da ke tsakaninmu da shi wannan mai shayi.
Na'am.
Ni dai ma'aikacin biredi ne, aikin biredi na yi da.
Haka.
Ka gama shaida. Inji ya yi mani wannan abu.
Ya yanke wannan yatsa.
Ya yanke min wannan yatsa, inji ne.
Na biredin.
Na biredin.
Na'am.
Aikin biredi ne. Wurinmu suke zauwa waɗannan 'yan shayi suna sayan biredi, duk dai komi suna iya samun shi nan, saboda nan suke samun itatuwa waɗanda suke aza ruwan zahi har su samu garwashi, su iba su ta su ɗauki butocinsu su kai To muna nan muna wannan aikin biredi, ni abin da ake biya na ₦10, kuma a lokacin mata biyu gare ni, ga 'ya'ya guda uku.
wanda suke yawo da shi suna fifita.
To amma ₦10 sannan wani abu ce, saboda ita ta ishe ni daga ni har 'ya'yan nan guda uku har waɗannan Tunda lokacin duk irin cin abincin mutum ya ci dai na sule 5 ya ƙoshi.
mata biyu. Haka.
Ka gane ko? Ina nan ina wannan aikin biredi, sai nan hangi ab ina yin nawa kiɗi. Amma ana biya na ₦10. Sai in tai wurin yawon kiɗi sai in samu ₦30, ₦20 ni kaɗai, sannan ma ban samu waɗannan yara ba abokan cin abinci ni kaɗai.
Kai kaɗai. Na'am.
Sai in samu ₦20, ₦30, in ta yi ruwa har ₦40. Shin na tsaya ga aikin da za a bani
Naira 10 a wata.
Sai na bar wannan aiki, na ce ni na bari.
Wannan gaskiya
Sai na kama na ina nan ina yi, waɗannan talikai ba su rena abin da nake samu ba. Sannan suka ce mu biyo ka mu ma mu ci abinci, tunda duk mun iya wannan kiɗi, ko da na same su kowa iya kiɗi ne. Nace eh, ku zo mu taimana. Yo ai wa jama'u rasulullahi ko ki jama'a ai ki Allah.
Wannan haka yake.
Ku zo mu tai.
Sosai.
Sai suka zo muka tai, wannan daman tare da shi nake tun daga Batsari. Asalin muharkacin koyon daga hannun shi ma ya tashi.
Daga hannun shi ka koyi wannan kiɗa?
Wannan ba da ka gani.
Na'am, na gan shi.
Ka ji ko?
Eh.
Sannan sai na samu wannan, sannan sai na samu wannan.
Haka.
Suna tahowa dai ina ba su haka nan dai, ko sun rena dai ko ba su rena ba dai, ba su dai nuna mana ba.
Ba su nuna ba.
Suna nan dai suna ta haƙuri, ni ma ina ta haƙuri da su, ko da wani abu ya ɓata mana rai, tunda sun ɗauki manyanci sun aza min, ni ma sai in yi haƙuri da shi, muna tare dai muna cin abincin mu.
Haka.
To muna nan muna yin wannan abu, shi wannan Mai shayi da ya fuskanci dai lalle ai na bar wannan aiki, su kuma har yanzu dai suna nan suna zuwa gidan nan suna ɗauko biredi, suna tahiya wurin talla suna saida.
Mai shayi.
Sai wata ran na same su su huɗu a cikin runwar kasuwa da shi da yan uwa ne, yana ba su labari wai lokacin da ina aiki muna saida musu biredi, shina yan zage-zage shina yi da ni haka. To bai ankara da ni ba, bai lura ba.
Kana bai san Kana wurin ba.
Sai na zo sai na yi tsaye daidai iccen ruwa inda yake ba waɗannan mutane labari. Su waɗannan yan uwa ne sun gane ni, ba halin su ce mashi ai gashi.
Gashi, eh. Lillahi.
Shikenan sai da ya yi da labari ne, ko da ya duba haka sai ya gani da shikenan sai ya kama yan soshe-soshe da gyare-gyare, ce a'a.
Ba yadda zai yi.
Ai kayi bakin naka ƙoƙari.
Kwarai.
Ka san tun da ni kiɗi nake, ai makaɗi ba faɗa yake ba, sai dai in ta kama shi dole.
Eh, wannan haka yake.
Wannan sai yayi in ya haye mashi. Dan ni yanzu faɗan da zai kama ni dole, sai in mutum ya fara buguna, in ya fara buguna wannan lalle Sai an raba mu.
Karama.
Amma in dai ba shi ya fara buguna ba, abun duk da zai mani ina iya haƙuri, tunda ni mai so ga wani ne. In ban roƙe ka ba kai da muka yi waɗan, na roƙe ɗan uwanka.
Haka yake.
To saboda haka ni ba ni faɗa, amma tun da ka yi mani bakin ƙoƙarinka, ni ma ka saurare ni da sa'ad da na iya, ni ma zan yi nawa.
Zan yi nawa. Wato ta nan za ka rama.
Eh, to abin da ke haɗi na da shi kenan, ya yi ni ma na
To ina ganin ko ai man Dahiru, masu kallon ko za su zo ka taɓa waƙan nan domin su ji yadda ka rama. Ai akwai buƙata ƙwarai.
Duk ɗan musulmi wanda ke sallah, kar wanda ya ƙara shan shayi. Kuma ko da za ka sha shayi,
Nemi na girke can ka sha shayi, don kar ka sha shiga masu yan buta. In ka sha shiga masu yan buta, ka yi wata 9 babu ko sisi, sai dai ka gani wajen dangi.
Kai jama'a yayan uwa dangi, yan waɗi maku gaskiyar Allah, gaskiya da ba mi na hici, ni da na tsarki ɗan shayi, ni wa yanzu da ni da mai shayi, mutunci babu ya ƙare, yadda nake so da ina samu, mutum inda yana shayi, iyan mutukar a mai sallah, a ja shi a kai cikin daji sai a baka ne abincin.
Ayo haka yadda ce da ɗan shayi, tunda ya zama tambaɗaɗɗe ne.
Ashe mutum inda yana shayi, na yin yawo da ‘yan buta, ashe tsakakkai ba yayin gashi.
Ni wurin aza teburin shayi, sai ya mutu kan akwai shaida. Kaya da yawa yake ɗauka, ga akwako ga kai yana yawo, kuma ga buta ga hannun shi, shaidan har da wuta yake yawo, kuma baya gudun shiga yayi, nan gaba durin wadda ta toye. Dan shayi za mu kamo ya ɗan iska da wutar kana yawo.
Ai ni ma na fara yin shayi, wahala ta sani na bashi.
Yaya abin yake, ba ku cin riba?
Duk tsananin riba su ne goma.
Wanda an maka ce wannan naira, to daga nan ka canja jarinka. Gobe sai bi ɗan bashi wannan sana'a ko wulaƙanci.
Da akwaku ga kai ina yawo, kuma ga buta ina ɗauka. Duk na bi garin gana burke, wai ina ta waɗin a sha shayi.
A sha shayin uwayenka, munan mun daina shan shayi, kuma mun ɓata da ɗan shayi, ya za ka sha mana kai a sha shayi. A sha shayin uwayenka.
Wa.
Yana shayi.
Ni yanzu mutum ko ɗan uwa na ne, duk sana'ar da ya kama, to ni da ban ji haushi ba. Amma in ya kama yin shayi.
A wannan da shi da rashin shi duk ɗaya ne, har ƙarama a rasa ka dan shayi.
Wai aka ce kun san uwayen shi?
Ba shakka mun san uwayen shi, shegen duk zuri'ar su ba da'a. Manyan su da yara duk ɗaya ne, wai su ba su san darajar mutane ba, wai kowane shege tambarake.
Yau ko sallar Juma'a za ka
A kar ka kama sahu da ɗan shayi, in ka kama sahu da ɗan shayi wannan sallar ba an saka. Sai ka sake yin sallah yau da ma a gidanka ka yi ta.
To madalla ma Dahiru. Lalle na tabbata masu kallon mu sun ji daɗin wannan abu, sun ji tarihin asalin ka yadda ka fara wannan abu, sun ji gabar da ke tsakaninku da shi wannan mai shayi. Sun ji abin da ya maka, sannan kuma yanzu ga sun ga ainihin yadda ka ɗauki matakin rama. To abin ji a nan na gaba shine wato masu kallon mu za su zo su ji daga bakinka cewa shi wannan ɗan shayi har yanzu yana nan, ya kuma ji wannan waƙa, shin me ya taɓa ce maka akanta?
Bai taɓa ce mani komi ba, yau me za a ce man tunda ya san shi ya fara yi mani.
Na'am.
Yana nan.
Kuma yana ji.
Kuma yana ji.
Haka. To kai baka taɓa zuwa inda yake ba ka ɗan gitta ko ka ga cewa ko zai yi wani abu?
Gaban shi ma na yi har kuɗi ya bani.
Ya ɗauka ya baka?
Ya bani kuɗi, ya ɗauka ya bani, gaban shi ma na yi.
Kuma Dahiru, ina jin wannan ya nuna cewa kun shirya da shi, ya ɗau wannan abarha a yanzu ba gaba ba.
A'a, ba gaba ba, ya ɗauka ba gaba ba, ni ma na ɗauka ba gaba ba.
To shi kenan.
Muna nan shirye da shi, muna ta gaisa lahiya lau, lahiya lau, babu wani abu ne.
Ya dai zan cin abinci ne kawai.
Eh, iyaka.
To wannan haka yake. Shin a cikinta ne ai kai wakan Kadarin Fati Danne Ka ko?
A'a, wannan daban take.
To ita kuma me ya kawo ta?
Ita wannan na tsira ta ne saboda kowa da kowa, duk mutumin da ya yi mani alheri ina iya jawo shi in tsumbula ciki. Na tsira ta ne karin kaina, in mutum ya man sakarci in tsumbula shi ciki, in mutum ya mani alheri in tsumbula shi ciki. Wannan babu wani wanda ya mani laihin komi, na tsira abuta ne.
Wato taka ce ta kanka?
Eh.
Na'am.
Eh.
To ko ita ce bakan damiyarka? Dan na san dai cikin waƙoƙinka ba za ka rasa bakan damiya ba.
Eh, bakan damiya ta ƴar Kutungu, saboda na hijin daɗin ta, na hijin in na ɗauko ta kamar na yau gangara.
Haka. To kafin mu zo ga 'Yar Kutungu, dan ita ma za mu ɗan ji tarihinta.
Eh.
A yanzu muna son ka ɗan taɓa mana ita wannan ta Kadarin Fati Danne Ka.
Ya bismillah rabin ya Allah kama mamanka da albarkar Rasulun, in ji Ɗahiru Kakkaɓi kura hana karnuka wasa, mage mai hana ɓera wala, kaji karan tsaya maganin riga, hadarin ƙasa ba a ɓoye ma. Ga iska kaɗa ganyen gelu wani Ɗahiru Kakkaɓi. Inda mutum ba jahili ne ba, ai ya san komi na Allah ne, yadda Allah ya da ba ne, haka ba an za a zaunawa ba komi dubara ta. Ga wata waƙa mai kamar cingam, in mutum ya taɓa ta liƙe mai, ga ta da kaihi sai ka ce lauje, mutum ya riƙa ta yanke shi, tana da tsawo kamar sanda, mutum ya matso ta rauke shi, ga ta da waɗi sai ka ce rumfa, mutum ya shigo ta ta ushe shi, yara ku duka kar ta danne ku.
Yau ni na san halin runwa, in dai babu shika-shikai sosai babu wuya runwa ta danne ka. Sai shege yaron wa.
To lalle ne wannan ina ga wato ni kaɗan ta danne ni. To don na gani ban duka ba an bayar da ni.
Wai ana nuna wa mutane ne yadda za su yi kan rumfa ta danne Kaga daga duka ana iya hita.
danne su. Ai shi din da ni sai kuka bayar da ni sai na zauna a To mun je wannan.
Sai ainihin wato ita wannan waƙa ta 'Yar Kutungu, don na san ita ma ba za ta rasa wannan asali ba.
Eh.
To kafin ka fara buga mana ita kaɗan mu ji, ko za ka ba mu tarihin yadda ita wannan waƙa ta zo maka, ko wani matsali ne ya sa ka yi ta?
Eh, to maharin wannan waƙa da ta zo mani, wato wasu mata ne nake zuwa gidansu ina kiɗi.
A ina?
Wasu karuwai guda huɗu. Lokacin gidan su huɗu ne.
To.
Sai ina zuwa ina yi masa kiɗi saboda jin daɗin in na je suna bani kuɗi. To akwai wata mata daga ciki guda, sai yar uwar ta hawaye sai ta bata ajiyar naira 30.
Haka.
Da ta bata ajiyar naira 30, sai ta hankaɗa katifa sai ta sanya su. Ashe kuma guda daga cikinsu nan ta ga lokacin da ta sa waɗannan kuɗi, sai ta zare waɗannan kuɗi sai ta yi gaban kanta.
Don ta ɗora motsin da Haka.
Eh. Shikenan sai zuwa can wadda ta ba da ajiyar kuɗin sai ta waiwayo kuɗin ta, sai ce ba ni kuɗin nan. Ko ta laluba ba kuɗi, ta ɗauke katifa ba kuɗi, suka yi ta neme neme ba kuɗi. Ta ce kai jama'a, dan Allah wanda kuɗin nan suke hannun shi, shi ba ni, yaushe ne za a ci nan mu huɗu nan kangin mu huɗu kuɗi sun ɓace naira 30? Aka kiya. Ta ce ina wai maku magana. Ta ce wallahi tallahi in ba a ban kuɗin nan da arziki ba, to za a ban da ciya, saboda ina iya kashe fan 100 saboda asirin wanda ya ɗauki kuɗin nan shi. Sai aka ƙyale. Sai wadda aka ba ajiyar kuɗin sai ta tashi, wadda suka ɓace wurin ta, ta tashi ta sau kaji guda uku. Ta sau kaji guda uku, sai ta taho da yan bori. Da ta taho da yan bori ta ce ki zanna nan ki hauda mani bori, ko nawa ake baki in baki. Kuɗi ne aka bani ajiya, wayannan mun huɗu ɗin nan kuɗin sun ɓace naira 30, ni kuma ko nawa zan ɓata ina iya ɓadda saboda kaɗai waɗannan kuɗi su hito. Sai ta ce to zan tafi gida, amma na baki ɗan hili ki ƙara cigitawa saboda kar a riga a aikata kuma ta kasance kuma na gida ya abu. Kin gaba da amma na ta yi gida, amma ki ƙara cigitawa. Sai wannan ya bori ta tahiyar ta da neman ta je ta yi shiri ta dawo.
To.
Ita wadda ta ɗauki kuɗin nan ta dai ga lalle cewa da gaske ake. Sai da ta bari sauran dangin sun hita, sai ta kai kuɗin ga taga, sai ta aza, sai ta shiru ta ƙyale. Sai da son ka dawo sai ta shigo ɗakin, ko da ta shigo ɗakin sai ta ce wai ji wai kuɗin nan ashe da ake nema ga sunan bisa taga.
Ita kanta wadda ta ɗauka
wadda ta ɗauka ba. Aka ce mata ke yanzu wannan da ke aka yi da zane ɗakin nan ko kallabi ne sai da aka zazzaga shi haka, ba a kuɗin nan ba. Kuma nan wannan taga ke aka sa ke ɗauki wannan ice kika tokare wannan taga haka, ya aka yi duk ba a gansu ba sai yanzu. To ni dai wallahi tallahi ba ni ɗauka ba. Aka ce ai dama ba an ce ke kika ɗauka ba, tunda dai an riga an gane shi kenan, magana ta wuce. Shikenan sai suka batta. Ko da na zo da mangariba wurin yawo na, sai wannan mata ta ce mu ɗayar kakaɓi mu ɗazu sata aka yi mamu, amma dai mun gane. Na ce gawa kuka gane? Suka ce a'a, ai ba wadda muka gane dai gare ta ba mun ce dai ita ta ɗauka ba, kaga wadda ta gansu nan bisa taga aka yi ta nemi nemi kuma nan wannan tare. To amma shikenan sai waɗannan su uku ɗin sai suka bani sule 50 50. Sai suka ce amma dai mu dai wannan ɓarawo shikenan ai ta yi mai waƙa. Shikenan sai na fara wannan waƙa da yake nan take dai ni cira ta haka nan, ka san waƙa nan ka cira ta nan take, ba dai dan ta yi wani daɗi ba, ba dan ta yi wani abun nan ba. Sai ni ta yin wannan yan waƙoƙi nan wurin, sai ta sha jinin jikinta ta je ta raɓe ga bango. Ko ta je ina zage-zage ga wannan waƙa sai ta fasa kuka. Ta ce ita duk uban da ya ce ta yi fata Allah ya isa, mene ne mene ne. Sai suka ce mata to yanzu dai sai dai in kin ɗau haƙƙin mutane, saboda ke dai ba a ambaci sunan ki ba, kuma wannan sata ba a ɗora miki ba, kuɗi ne sun ɓace an kuma gane.
Gane.
Eh, to ni abin da yasa nake cewa fan 30, in nace naira 30 ɗin waƙar ba ta yi man saiti ba, shi yasa nake cewa fan 30. To ainihin wannan waƙa kenan, shi kenan ita ainihin wadda an kawa waƙai har mata kai mata rasu, amma wannan waƙa ta zame mamu abincin abinci. To shine wanda ya taɓa yin sata ko wanda ya sata ko karuwar da ta yi sata, da mun zo gidansu wasa sai ka ga ta tsargo ita, sai ta ga dai kamar da ita ake muku ba da ita muke, mu muna sha'anin gaba.
Wannan haka yake. To ina ganin abin da sai a dan buga mana ita.
ainihin waƙan nan To.
Ya assalam salamu alaikum mutan gidan ga. Da Daga kakkaɓi na Indo na walwala ɓarayi. O daɗa yanzu karuwanci ya kakare makare hata kama sace-sace. Waɗanda a cikin leda ga su mun gani kan windo, wa ya aza su?
A ita ta aje su karyai.
Hankaɗe katiwa ɗauke zuwa da idanu cewa ruwan ki karya. Wai kuma an yi cigiya tan mai da saboda wauta ta ji za a hau da goyi. Da murna kaɗai take adabu adabu hiyalu hiyalu ta saci fan 30. Maza maido kuɗin mutane, shegantaka biki ce ko wai ya mai ina mai ita ba ta san muna tona abin da ta yi kare. Ni ka faɗi nake yi, ba ni na ce ki ɗauke ma mutane kuɗi ko da wai kada su ummi.
Ya kakkaɓi na Indo na walwalar ɓarayi.
Aiki za ni sa ku yanzu wata kuna iya.
Alƙur'an muna iya.
Ke ga kakkaɓi na Indo na walwalar ɓarayi.
Ga kakkaɓi na Indo na walwalar ɓarayi.
E bana do uban da ke sata karyar da inji tunda dai faɗi kuke yi.
Ni kuma sai cikin mutane, ba ni na ce a satan ma mutane kuɗin ba.
Kuma in zai hito kiɗin kuma da shiri muke hitowa ko za a ta da daru don wanda duk kayin sata baya son kiɗin mu.
Sai wasu daina sace-sace.
Tana nan tana yi.
Muna nan muna yi.
Ita ba bari ta kai ba.
Mu ma ba bari muke ba.
Ita sata kuɗi ta kai.
A mu kaɗa kwantagi muke yi, mu ba mu sace-sace.
Dan kuma kun ji yar kutungu ba doguwa ba ce ba.
Oh, gajejjeru kuyawa.
To ita an yi man kwatance, ita ba fara ba ce ba, ita ba baka ba ce, wata mai babban idanu.
Ni wata mai kama da jakka kan nan kamar na ƙatti. Hukun cikin mutane ita ga ɗiyar barayi.
Adam babban idanu ma ba gani su kai ba. Tahiya ta kai tana diba ƙafafuwan ta kare, wata rangwada ta kai hawa ta kwalkwasa take.
Ba wata kwarkwasa ga mai sace kuɗin mutane ke mu sake bar garin ga in kin ki su buge ki.
To kaji.
Lalle lalle kam an taɓo ta. Lalle yadda aka ba da bayanin ta dole ne ta dan bata rai ta nuna an abin nan.
Ka gani.
Duk da dai ka ce ta mutu a yanzu, kila da ta ji wannan sabon canjin da ta fi hayaka ma.
Ko ta ji ba ta hayaka, saboda abin da yasa lokacin tana nan din, lokacin da muna yi ta tashi sai ta koma Magama, da nan take cikin Jibiya. Da ta koma Magama kuma daga nan abin da ya sha mata kai, mutane suna riƙa iske ta suna cace, amma dai gaskiya ka san yan zuga.
Eh, ƙwarai, ba su kyauta ba.
Kakkaɓi na maki wulakanci, subhanallah. A yanzu Jibiya baki da halin ki wala cikin karuwai. Kuma sai ta taso ta dawo nan Katsina, da ta dawo nan Katsina sai Ubangiji Allah ya ba ta ciki, sai ta sha magani wurin ya zube sai ya
Sai shi kenan. To shi ke a man Dahiru, tambaya ta ta gaba a gare ka shine, shin ni ka taɓa yin caca kuwa?
Ni?
Eh.
Tir.
Baka taɓa yi ba?
Yau inda ba nin caca da yanzu komi aka ce na zama ai ba ni masu.
Ko?
Subhanallahi.
To abin da yasa ne maka wannan tambaya, na ji wata waƙa ne da ka taɓa yi ta caca ɗin, kana asusu ko baya zama ne ko menene?
Caca ta cinye ni, ni ji haushi. Ce ni kuma ina cikin wannan waƙe-waƙe nake wannan caca, shi an maharin da na ji haushi wannan waƙa ta zo mani na yi mata ita.
To wannan haka yake. To jama'a masu kallon mu, a lokaci ya halin nasa, amma da wannan waƙa ta ainihin Kakkaɓi za mu rufe filin ta inda zai mana waƙar ita wannan ta caca.
Salamu alaikum mummune. Ku ce maraba da Ɗahiru Kakkaɓi. A duniya sha'anin kowa daban, wani ya samu wani na biɗa, wani zashe taho wani ya tahi, wani ya zamana wani na tsaye. Kuma ga ta masiri ɗan kaɗan kowa riƙe shi ya mai daɗi gaba. Waga waƙa waƙan moɗi ce duk masu yin ta su saurara su yi. Bana ba hana kowa moɗe ba, amma wana kulle ni ba ni. Caca ba ta da kyawu ko kaɗan, kai moɗi ba ta da ƙamshin arziki. Bara wata na uku ina biɗa, na sai asusun ƙarhe 15, na kai shi gida na adana, na ba.